Zuwan wannan gwamnati ta shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunanin da ya yi tunani ne mai kyau, tunani ne wanda sai daga baya mu mutanen Najeriya muka tabbatar da cewa lallai ba wai ba soja ko wanda ya taɓa zama soja ko wanda a general na gidan soja ba shi National Security Advisor ga ƙasa ba shi ne mafita ga matsalolin ƙasar nan ba. Wannan aikin da mai girma shugaban ƙasa ya ɗauko ya ba Malam Nuhu Ribadu, kusan ba ma kusan ba, za mu ce gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kowa ya san ai lokacin da daga Kaduna zuwa Abuja sai an haɗa ku da jami'an tsaro za ku iya tafiya. Yau an waye sahiya cikin salama da aminci za ka kama hanya ko wani lokaci daga Kaduna ka je Abuja. A gwamnatin da ta gabata mutane na tururuwa ta hilin jirgin ƙasa, babu babba babu yaro, babu mai matsayi babu talaka. Kowa yana so ya shiga jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna domin ya tsira da mutuncin shi, domin a yanayi na matsalar tsaro da ƙasar nan ta cinci kanta, wanda har ya kai shi kai ne jirgin ƙasa ɗin aka yi atakin ɗine kuma aka ɗibi jama'a kuma har aka nemi kuɗin fansa ga gwamnati domin a bada waɗannan mutane. Yau zuwan Malam Nuhu Ribadu ga wannan sha'ani na tsaro, zaman shi National Security Advisor to the President, mutum zai yi tahiya cikin salama, zai dawo cikin salama.
Masu bibiyar DW Hausa, Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Garba Jani, nake farin cikin sake kasancewa tare da ku. A daidai wannan lokacin muna tare da Muhammad Shu'aibu Bakwai a Sabon Birni daga ainihin jihar Sokoto. Muhammad Shu'aibu Bakwai, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka da wuni, Malam Abdullahi.
Daidai wannan lokacin muna fatar mu tattauna da Muhammad Shu'aibu Bakwai Sabon Birni daga jihar Sokoto kan batun da ya shafi musamman tsaro da kuma ainihin aikace-aikacen jami'an tsaro da kuma aikace-aikace ko kuma irin gudunmuwar da ainihin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu yake badawa, musamman wajen inganta tsaron arewacin Najeriya da ma lungu da sako na Najeriya. A taƙaice, Malam Muhammad Shu'aibu Bakwai, wani ƙarin haske za ka yi mana? Kai dai ɗan jihar Sokoto ne, jihar Sokoto ma ka yi magana cewa daga Sabon Birni, Sabon Birni kuma tana daga cikin yankunan da ke fama da balahirar matsalar tsaro ɗin nan. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da yanayin tsaro a wannan yanki naku?
Alhamdulillahi, a sha'anin tsaro sai dai mu yi ma Allah godiya, domin dukkan wani al'amari da ya zo ma ɗan adam, in na murna ne ko na baƙin ciki, an so ɗan adam ya bar ma Allah kuma ya yi godiya ga Ubangiji, domin shi ke kawo sauƙi lokacin da ya ga dama. Kuma yanayi na tsanani idan ya zo, mun ɗauke shi jarabta ta rayuwa daga cikin jarabawoyin da Allah ke iya jarabtar mutum mai imani. Zuwan wannan gwamnati ta shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunanin da ya yi tunani ne mai kyau, tunani ne wanda sai daga baya mu mutanen Najeriya muka tabbatar da cewa lallai ba wai ba soja ko wanda ya taɓa zama soja ko wanda a general na gidan soja ba shi National Security Advisor ga ƙasa ba shi ne mafita ga matsalolin ƙasar nan ba. Wannan aikin da mai girma shugaban ƙasa ya ɗauko ya ba Malam Nuhu Ribadu, kusan ba ma kusan ba, za mu ce gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin yau yanayin da yankin ƙasarmu yake ciki, ba ma ba a nan jihar Sokoto ba, kowa ya san ai lokacin da daga Kaduna zuwa Abuja sai an haɗa ku da jami'an tsaro za ku iya tafiya. Yau an waye sahiya cikin salama da aminci za ka kama hanya ko wani lokaci daga Kaduna ka je Abuja. A gwamnatin da ta gabata mutane na tururuwa ta hilin jirgin ƙasa, babu babba babu yaro, babu mai matsayi babu talaka. Kowa yana so ya shiga jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna domin ya tsira da mutuncin shi, domin a yanayi na matsalar tsaro da ƙasar nan ta cinci kanta, wanda har ya kai shi kai ne jirgin ƙasa ɗin aka yi atakin ɗine kuma aka ɗibi jama'a.
Kuma har aka nemi kuɗin fansa ga gwamnati domin a bada waɗannan mutane. Yau zuwan Malam Nuhu Ribadu ga wannan sha'ani na tsaro, zaman shi National Security Advisor to the President, mutum zai yi tahiya cikin salama, zai dawo cikin salama. To ba nan ba, idan ka ɗauka yau yankin mu, an yi lokacin da sai da aka yi fiye da shekara 2 ko shekara 3, akwai wata hanya da muke ce ma hanyar Gundumi, wadda idan ka tashi daga Sokoto ita za ta kai ka Isa, ita za ta kai ka Shinkahi, har wanda zai je Zurmi ya je Katsina duka. Wannan hanya babba hanya ce. Aka waye sahiya ba wai a aka rufe hanyar gaba ɗai saboda an kasa magance matsalar waɗannan 'yan ta'addan. Zuwan Malam Nuhu Ribadu, da ikon Allah, yau hanyar nan buɗe take, kuma hanya ce wadda ake iya bi cikin mutunci da salama. Idan ka duba, an waye sahiya mu an yi lokacin da matsalar tsaro kusan kullum za a iya shiga ƙauyuka na yankin Sabon Birni ko Isa ko Goronyo ko Wurno ko Gada ko Raba, za a shiga ga yini ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba. Amma a yanzu abubuwan kusan kashi 100, kashi 70 ko 80 bisa ɗari sun wuce. Kuma wannan yana da nasaba da ƙwarewa da haziƙanci irin na wannan bawan Allah, Malam Nuhu Ribadu. Domin yau an waye sahiya za ka iya tashi daga Sokoto ka je Sabon Birni, za ka iya tashi daga Sokoto ka je Illela, za ka iya tashi daga Sokoto ka je Gada. Kuma 'yan ta'addan nan suna na ana yi ta kama su. Zuwan Malam Nuhu Ribadu, in ka duba a kwanan baya ba da jimawa ba, an kashe irin wannan ɗan ta'addar da ya addabi jama'a, Halilu Sububu, wanda yake yau daba Halilu Sububu ta wace. Halilu Sububu yana da 'yan ta'adda yara waɗanda kimanin su ya yi mutum 1000. Amma yau idan ka je dajin nan na Sububu, duka ya zama tarihi. Bayan Halilu Sububu akwai 'yan ta'adda waɗanda adda dabobi dabobi kala-kala sun kai daba 17, waɗanda yake akwai jagorori waɗanda ke jagoranta wannan daba banda Halilu Sububu. Yau an waye sahiya duka 'yan ta'addan nan sun zama tarihi. Kuma muna kyautata zato insha Allahu da ikon Allah har shi wannan kasurgumin ɗan ta'addar Bello Turji, da yarda Ubangiji Allah, shi ma ba da jimawa ba in Allah ya yarda al'ummar Najeriya za su ji albishir na ƙwarai game da shi. Domin Malam Nuhu Ribadu jajirtacce ne wajen aiki. Idan aka ba shi jagoranci ko ragama ta gudanar da aiki, ko wani irin aiki ne, in har ya san ba zai iya ba, to ba zai karɓi wannan matsayi ba. Idan kuma aikin da ya san zai iya ne, musamman wanda ake iya taimakon al'umma, wanda ake iya ceto ƙasar nan a kai ta ga bisa maslaha da salama, Malam Nuhu Ribadu idan ka ga ya amshi wannan matsayin, to gaskiya ina mai baka tabbaci za a yi aikin nan da ya kamata, kuma al'umma za su yaba, kuma za a shaidi cewa duniya za ta shaidi cewa ya yi wannan aiki.
Kai ɗan asalin ƙaramar hukumar Sabon Birni ne a jihar Sokoto. A kwanakin baya, musamman lokacin da ainihin barayin dajin nan suka ainihin tare Sarkin Gobir suka tafi da shi, bayan bayyana mutuwarsa ko kuma rasuwar shi, an ji waɗansu matasa daga wannan yanki naku sun fito, sai kuma ka hito kana waɗansu maganganu saɓanin ra'ayin waɗancan matasan da suka hito.
Eh, kasanci al'amari na duniya, a matsayinmu na 'yan adam, kowa da tashi fahimta, kuma kowa da yadda yake kallon abu. A wannan idan har akwai matashi wanda ya yi magana game da matsalar Sarkin Gobir, wanda kuma ya yi kira a gwamnatance, a hukumance, domin a kawo ma Sarkin Gobir ɗauki, ina ganin babu wani matashi wanda ya kai Muhammad Shu'aibu Bakwai kiraye kan wannan matsala. Yin zanga-zanga daban, sannan kuma neman mafita daban. Aski idan ya kawo gaban goshi, ta bakin Bahaushe, an yi jin zafin shi. Wannan al'amari na Sarkin Gobir al'amari ne haka Allah ya tsaro rayuwar shi za ta kasance, kuma muna kyautata zaton mai girma Sarkin Gobir ta wannan hanya ya samu yin shahada bisa ga yardar Ubangiji Allah.
Ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah, yau har da bariki aka shirya wannan kwanar ta mahalba inda aka ɗauki sarkin Gobir, an shirya kuma an nuna da gaske aka yi za a zo a yi barikin soja a wannan wuri. Kaga wannan duka alamomi ne, ƙudurori ne na son ci gaban ƙasa. Don haka ni ba ni da ra'ayin cewa matsalar tsaro na nan yadda take irin shekarun baya. An samu sauyi kuma an samu ci gaba kuma an samu sauƙi, kuma muna roƙon Allah ya ƙara kawo mana sauƙin wannan al'amari, domin dukan al'amari bisa ga amincewa Allah yake kasancewa.
Ka yi magana cewa kamar waɗansu manoma sun yi noma, amma akwai bayanan da suke nuni da cewa kamar har yanzu akwai yankunan da ko kuma gonakin da ba su nomuwa, akwai kuma hanyoyin da ba su biyuwa musamman a wannan yanki naku. Sannan akwai ma kasuwannin da ake sa ran har yanzu suna rufe ma ba a buɗe su aka fara cin kasuwanni ba. Amma kuma ka zo kana ta magana cewa ko kuma kana so ka nuna cewa kamar tsaron nan ya fara inganta ko kuma ya ma inganta a wannan yanki naku na Sabon Birni, Gwaranyo, Isa da Raba da kake magana.
Maganar gaskiya, tsaro ya fara inganta a yankinmu. Al'amarin dukan ɓannar da aka shekara 12 ana yi, aka dawo cikin shekara 2 ko kuma shekara 1 da wata 10, ba ka tunanin a ce ta dawo 100% an gyara ta. Amma abin da nake magana a nan, akwai bambanci. Kadiba wannan al'amari, shekara 12 muka yi muna shan wannan ukuba. Yau aka zo a cikin iyawa Allah da taimakon wannan bawan Allah da hazaƙar da Allah ya bashi, cikin shekara 1 da wata 10 wannan al'amari an samu sauƙin shi.
Wani zai yi ta mamaki ya ce to wannan ko dai turo shi aka yi domin kawai ya zo ya kare muradun Malam Nuhu Ribadu a wannan kafa yaɗa labarai.
Eto da yake kai kila kana Abuja ko kana Katsina, baka san Muhammad Shu'aibu Bakwai ba. Amma ni ina mai tabbata ma da kuma mai saurare, Malam Nuhu Ribadu, har in na ce maka na san Malam Nuhu Ribadu, to na san shi ne ta hoto, ta fosta. Malam Nuhu Ribadu bai taba gani na ba, bai san ni ba, bai san inda nike ba, bai san da labari na ba.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Sokoto da ma na arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya dangane da sha'anin tsaro da ka tattauna a kai?
Saƙona ga al'ummar jihar Sokoto da al'ummar Najeriya, wannan al'amari yadda aka dage da addu'a, mu ci gaba da addu'o'i domin sauƙi ga Ubangiji yake, kuma kowa ya san tsakani ne da Allah, ya gyara taren shi da Ubangiji, mu nemi sassaucin rayuwa, mu nemi wannan sauƙin ga Ubangiji, domin babu wanda ke iya sauwaƙa maka idan Allah bai sauwaƙa maka ba.
DW Hausa Hausa Hausa.